Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da zamu kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa yanzu ne al'ummar jihar Plateau za su sha roman demokradiyya, in ji Algon Chairman. Mun dawo daga rakiyar gwamnatin Tinubu a cewar Majalisar Shari'ar Musulunci. Har ila yau a ɓangaren labarin ƙetare kuwa za ku ji cewa Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniya kai agaji Gaza. A fagen labarin wasanni kuwa PSG ta sauya shawara kan Mbappe. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Gwamnatin gwamnan jihar Plateau Barista Caleb Mutfwang ta zo da shirinta a ƙasa, ba irin gwamnatin da ta gabata ba wacce kasancewar bata shirya ba ta yi ta kawo tsare-tsare masu karo da juna. Shugaban ƙaramar hukumar Wase kuma shugaban ciyamomin ƙananan hukumomin jihar Plateau, Alhaji Hamisu Muhammad Anani, wanda ya bayyana hakan, ya ce abin da ake buƙata a wato a gurin jama'a kawai shine su baiwa gwamnatin goyon baya. Ya ce duk da rabawa gwamnati hankali da aka yi da batun shari'a, tashe-tashen hankali da sauransu, an wato a 'yan kwanakin da gwamnatin ta yi akan mulki ta fara kaddamar da ayyuka a jihar, kuma tun da an kammala shari'ar to yanzu ne ma jama'a za su ga aiki.
Da wannan fitintinu da fitina da aka samu a gaba akan maganar shari'o'i da fitina da aka dinga sa a garin, a duk da haka mun fafata, mun yi ayyuka iya gwargwado a ɗan wannan ƙaramin lokaci da muka kasance a gwamnati. To amma yanzu ne za a ga aiki. Abin da ake nema daga wurin al'umman Plateau shine goyon baya. Wannan gwamnati ce da take za ta tafi da ayyuka ba bambancin kabilanci, ba bambancin addini, kowa nata ne. Akwai
Game da batun 'yan majalisar dokoki ƙarƙashin jam'iyyar PDP da kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen su, Anani ya ce akwai tanadin da doka ta samar na bin kadi, saboda haka za su bi kadinsu su ga yadda lamarin zai kasance.
Akwai tsari na shari'u da ya bada dama ka bi kadin hakkinka, inda an san wannan shari'a da aka yi ta nuna a nan na Supreme Court cewa ba daidai ba ne. To mu in Allah da za mu bi hakkinmu akan wannan ɗin ba tare da ɓata lokaci ba, mu ga yadda abun zai kasance insha Allah.
Wakiliyarmu Hadiza Ahmad ta rawaito cewa akalla 'yan majalisun dokokin da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar PDP a matakin jiha da na tarayya guda 23 ne kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen su bisa hujjan cewa jam'iyyar ba ta da structure, wanda kuma kotun koli a cikin zartarwar shari'an gwamnan ta ce wannan ba hujja ba ce. Duk da cewa ranar da aka sanya na rantsar da 'yan majalisun da kotun ɗaukaka ƙara ta basu nasara a shari'ar da ta gabata, kakakin majalisar dokokin jihar Plateau Gabriel Diwan a hirar da ya da Arise TV ya ce kotun koli ta soke hujjar da aka yi karo da 'yan majalisun da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar PDP a kansu, saboda haka sai ya samu betan shari'ar kafin ya rantsar da su. An yaba wa matasa mata da maza da lokacin al'ummar unguwar Narakuta hada da hukumar kashe gobara waɗanda suka taimaka wurin kashe gobarar da ta auku akan titin Narakuta a daren Litinin, wacce ta yi silar sarwantar kadarori sama da miliyan 50. Da yake bayyana cewa idan ba don gudunmawar da jama'a suka kai da gobarar za ta yi barna da yawa. Dan Juma Alhaji Lawan Dinar Kuta mai unguwar Magajin Rafi ya ce gobarar ta ci tanka da mai da ƙaramar mota, wato shaguna da sauran kadarori, ya kuma buƙaci waɗanda dukiyarsu ta ƙone a kan su rungumi ƙaddarar.
Da madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda shi ke bayarwa kuma shi ke karɓa. Wani abu da Allah ya kawo shi ya aza shi a nan gari namu na Kuta, sai kuma ya kasance abin ya zo ya haɗa abu guda biyu. Shi mai dukiya da Allah ya sa ya kawo masa wannan jarabawa ɗan uwa ne a wajena.
A nashi jawabin, ɗan uwan mai tankin Ibrahim Shehu ya ce sun rungumi ibtila'i a matsayin kaddara daga Allah tare da gode wa Allah da ya sa baya asarar rai ba.
Kaza to babu abin da zamu faɗa Allah sai dai godiya. Kuma Allah da ikonsa Allah ya kawo ɗauki na wajen masu kashe wutan nan fire service wanda ba tun da kaba kudu suka zo su kuma sun yi bakin ƙoƙarin su har mota biyu. Allah ya saka musu da alheri. Kuma al'umma da suka zo su da nagari da wanda suka za su wuce yanda suka tsaya suna taimaka tsakani ga Allah, Allah saka musu da alheri.
Bayan ya gode wa jama'a saboda gudunmawar da suka bayar, shugaban matasan unguwar Ismail Shu'aibu Narkuta ya yaba da matakin da mai tankar da ta ƙone ya ɗauka na ɗaukar nauyin sake gyaran wutar lantarkin da ta lalace sanadiyar gobarar, haɗa da biyan waɗanda kadarorinsu suka ƙone don su ci gaba da sana'o'insu. Wakiliyarmu ta tashar Unity FM ta ce gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 8 na dare, sannan an yi nasarar kashe ta da misalin ƙarfe 11 na dare a garejin Muntaka da ke kan titin Narkuta a cikin garin Jos. Majalisar Koli kan harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya SCSN a taƙaice ta ce ta dawo daga rakiyar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda ta ce an yi watsi da muradin musulman ƙasar. Majalisar ta bayyana hakan ne a wajen taron da ta kira na kwanaki 2 a Abuja domin nazari kan abubuwan da suka biyo bayan zaɓen shekarar 2023 a Najeriya. Babban magatakardar majalisar Nafi'u Baba Ahmed ya shaidawa manema labarai cewa majalisar ta kira taron ne saboda sauraron korafe-korafe na bangarori daban-daban da mutane ke da shi sakamakon abubuwan da suka biyo bayan zaɓen shekarar 2023 a Najeriya. Magatakardan ya ce majalisar ta ɗanyi nadamar goyon bayan da ta ba da saboda a cewarsa sun tura mota ta tashi ta baɗe su da ƙura da hayaƙi ta tafi ta bar su a tsaye. Ya ce dole ne dai idan wato inda dama irin wannan ta sake samuwa a sake zurfafa tunani kafin yanke shawara. Game da maganganun da ya ce wasu mutane na yi na cewa majalisar ta sayar da mutuncinta, Baba Ahmad ya musanta wannan, inda ya ce a koda yaushe suna ƙoƙarin jawo kan hankalin gwamnati idan har ta yi ba daidai ba. A ranar Talata, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta fara gagarumin shirin ilmantarwa ga matasa a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin magance ƙaruwar satar mutane don neman kuɗin fansa da ke barazana ga birnin Abuja tare da yankunan arewacin ƙasar da ke fama da rikicin. Babban birnin tarayya Abuja na samun ƙaruwar sace-sacen mutane a manyan tituna da kuma gidaje a 'yan makonnin nan. Tinubu ya yi Allah wadai da sace-sacen da ake yi a matsayin mummunan al'amari mai tayar da hankali da kuma mugunta, ya kuma bayyana samar da ilimi a matsayin maganin matsalolin da ke tada hankalin al'ummar ƙasar. A cewar wata sanarwa daga kakakin shugaban ƙasar a Joren Galali, yanzu haka mazauna wajen babban birnin ƙasar sun fara yin ƙaura a daidai lokacin da ake samun yawaitar sace-sacen mutane da neman kuɗin fansa da ake zargin 'yan bindiga ne daga jihohin da ke makwabtaka da birnin. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya tabbatar da mutuwar mutane biyu yayin da wasu mutane 77 suka jikkata a wata fashewar da ta faru a ranar Talata da yamma. Gwamnan ya bayyana haka ne a shafinsa na X, inda ya bayyana cewa gwamnatin jihar za ta ɗauki nauyin kula da dukka waɗanda suka jikkata kuma suke samun kulawa a asibitin. Makinde ya ƙara da cewa za su kuma samar da matsugunai na wucin gadi ga mutanen da suka rasa mahallinsu sakamakon al'amarin. Gwamnan, wanda ya ziyarci inda lamarin ya faru a Bodija da ke Ibadan babban birnin jihar, ya ce bayanan farko daga jami'an tsaro sun bayyana abin da ya jawo fashewar, inda ya kara da cewa wasu masu aikin harkar ma'adanai ba bisa ka'ida ba ne da ke zaune a wani gida a wurin suka ajiye abubuwa masu fashewa, kuma su ne suka haddasa fashewar. Hukumar kai agajin gaggawa ta NEMA ta ce an tura ma'aikata wato kai ɗauke da jami'an tsaro, jami'an kashe gobara, jami'an hukumar civil defense da sauransu domin ayyukan ceto a wurin da lamarin ya faru.
Hukumar ba da agaji ta gaggawa ta Najeriya ta sanar a jiya Talata ce wato fasinjoji 8 ne aka tabbatar sun mutu, sannan kimanin wasu 100 kuma sun ɓace bayan kifewar kwale-kwale da suka yi ciki. Ana jigilar fasinjojin ne daga gundumar Borgu ta jihar Neja zuwa wata kasuwa da ke makwabciyar jihar Kebbi a yammacin ranar Litinin, lokacin da jirgin ya kife a kogin Niger, kamar yadda kakakin hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Neja Ibrahim Audu ya bayyana. Audu ya ce an yi wa kwale-kwalen lodi fiye da kima, don haka ne iska mai ƙarfi ta shafe su suka kife. A cewarsa ƙarfin kwale-kwalen shine ɗaukar fasinjoji 100, amma an kiyasta cewa yana ɗauke da adadi mai yawa baya ga buhuhunan hatsi, lamarin da ya sa da wuya a iya daidaita shi lokacin da ya fara nutsewa. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniyar bari a shiga da ƙarin kayayyakin agaji zirin Gaza wanda yaƙi ya lalata, kamar yadda masu shiga tsakani na Qatar suka bayyana. Sun ce a wato ƙarƙashin yarjejeniyar wadda Qatar ɗin da Faransa suka jagoranta, za a bayar da magani ga 'yan Isra'ila da Hamas ta yi garkuwa da su. Ita kuwa Isra'ila za ta bari a shigar da muhimman kayayyakin da ake matuƙar buƙata a Gaza. Bangarorin biyu da ke yaƙi da juna, Hamas da Isra'ila, sun cimma wannan muhimmiyar yarjejeniyar ne da ake ta faman ganin an same ta bayan da yanayi ya tsananta a Gaza, bayan sama da wata 3 na ruwan bama-barai da Isra'ila ke yi a yankin. Ta fagen labarin wasanni kuwa, rahotanni na cewa Paris Saint-Germain ta yi wa Kylian Mbappe tayin sabon kwantiragi da ya kai albashin euro miliyan 100 a kaka domin shawo kan ɗan Faransan ya ci gaba da zama. Arsenal da Liverpool na son sayan ɗan baya na gefen hagu na Wolves Ryan Ait-Nouri, ɗan Algeria mai shekara 22. Liverpool ɗin kuma tana son riƙe ɗan wasanta na tsakiya Thiago Alcantara, amma kuma ɗan Sipaniyan mai shekara 32 na ɗaukar hankalin ƙungiyar Flamengo ta Brazil da kuma Al-Ittifaq ta Saudiya. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da kuka da kuma ta za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayataccen shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman wanda ya tace mana labaran Bashir Musa, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.